Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi, a yau za mu fitar da wani sirri, gudunmawa na azumi da kuma na rayuwa baki ɗaya, insha Allah. Kar dai a manta da liking da subscribing saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dafa mana. Wannan sirri ga wanda Allah ya ba wa ikon yi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai yi farin ciki sosai ko za ta yi farin ciki sosai. Za a ji daɗi, za a ƙara gode wa Allah akan godiyar da ake wa Allah, insha Allahu Rabbi. Sirri ne na kawo arziki da gaggawa da yardarsa da amincewarsa, insha Allahu Rabbi. Wannan sirri rubutu ne. Shi wannan ana rubuta Suratul Yasin ƙafa ɗaya. Duk aya sai a rubuta kaf ha ya ayin sad ɗasin ƙafa 14. Allah Ubangiji ya sa an fahimta. Ma'ana Yasin za a rubuta, amma duk aya sai an sa wannan. Sai kuma a zo a rubuta ahamun saƙaƙun ahla'un yasin ƙafa 14 shi ma. Sai a rubuta Allahu Karimu Wahabu Wadudu ƙafa 14. Idan aka rubuta wannan, sai kuma a dawo a rubuta, sai a dawo a rubuta fi sidrin makdud wa ɗalhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kasira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha faja'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin. To idan aka zo gun, sai a tsaya a gun. Za a rubuta shi, za a maimaita shi ƙafa 14. Idan aka yi wannan, cikin hukuncin Ubangiji kuma sai a zo a rubuta inna haza la rizquna ma lahu min nafal ƙafa 310, insha Allah. Sai kuma a sake rubuta ahamun saƙaƙun hala'un yasin ƙafa 310. Sai a rubuta walahu rizquhu fiha bukratan wa asila ƙafa 644. Sai a rubuta ya Ganiyyu ya Muguni ya Karimu ƙafa 270. Sai a zo a rubuta ya Jami'u ya Razzaƙu ƙafa 114. Wani zai yi tunanin wannan sirrin ai ya yi yawa, ko kuma abubuwan da za a rubuta sun yi yawa. To haƙiƙani ba su da yawa idan dai kana da buƙata mai girma. Ko kuma ai aka ce biyan buƙata ya fi dogon buri. To insha Allahu duk wanda yake da wata buƙata gawurtacciya da ya ɗauke ta da himma, da himma fa ya ɗauke ta, kuma yana son Allah ya taimake shi a kanta, Allah ya ba shi sa'a da nasara, to haƙiƙanin gaskiya ba zai ga wahalar wannan sirri ba, don rubutu ne. Idan ba ka iyawa ma, yanzu masu yin rubutu sun wadata a duniya. Za ka iya ka bayar a yi ma, insha Allahu Rabbi. Domin shi wannan sirri, sirri ne wanda gaskiya ba ma wai fitowa ake a yi ba, amman karamcin da falala da take cikin wannan wata da muke tunkara shi ya sa aka sahale akan a fito da shi a ba wa al'ummar musulmi domin su amfana. Idan duk aka haɗa wannan, ana wankewa ne. Idan aka wanke, sai a yi wanka da shi a roba, ko mutum ya sa babban baho haka, babban roba, ya tsaya a ciki ko ya zauna a ciki ya wanke jikin, sai a ɗauka a samu gu da ake ko alwala, ma'alwali kenan. Gu dai wanda babu najasa a iya saninka ko a iya saninki, kin san gun ba a fitsari kuma ba a bahaya. To za a yi insha Allahu Rabbi, ana wannan wanka tsawon kwana 7. Ko kuma a rubuta shi a takarda mai walwali kamar gold kenan. Takarda mai launin gold ko abin nan, ko ba irin ta gold ba, tunda mutan da ne suke da takardu wannan na gold ɗin, yanzu kuma sai masu da shi. To insha Allah sai a rubuta, idan aka rubuta sai a maida ita kamar laya, sai a ninke, sai a mata zare na azurfa, sai a sa insha Allahu Rabbi.
Wanda ya ba da wannan sirri ya rantse, ya rantse, ya rantse, don babban sheik ne a cikin shehunan da ake da, akan cewa wannan sirri da yardar Allah da amincewarsa babu guda ɗaya da zai yi sirri, duk da an san a hannunmu ma ba a saite suke ba, kuma kowa da yadda Allah ya zana mai ƙaddararsa. Amma wanda Allah ya ba shi iko ya yi wannan sirri, to da yardar Allah zai wa Allah godiya sosai sosai, domin babu wanda ya yi sirrin nan ya kuma ci gaba da rayuwa a cikin talauci. To kun ga sirri ne a zamanin nan wanda ake da buƙata da komai yake zama ga shi nan dai, sai dai mu ci gaba da godewa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu roƙe shi ya ƙara ba mu lafiya da zama lafiya, ya hore mana abin da za a yi rayuwa. To da yardar Allah da amincewarsa wannan sirri haka yake cikakkensa, ga shi nan ma na sa muku takardar. Insha Allahu Rabbi idan aka tsaya aka bi shi kuma aka tsaya aka yi wannan aiki, da yardar Allah da amincewarsa za a yi farin ciki, za a ji daɗi, za a gode wa Allah sosai sosai. Insha Allahu Rabbi wannan sirrin da yardar Allah zai zama silarka, silarki, silar wasu ‘'yan uwanku fita daga cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Insha Allahu Rabbi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba da sa'a da nasara. Wannan azumi da za a shiga, Allah Ubangiji ya shigar da mu lafiya. Dukkan alkhairai Allah ya tabbatar a gare mu. Akasin haka Allah ya kauda, Allah ya sa muna cikin waɗanda za a yi wa gafara da rahama a cikin wannan wata mai alkhairi da albarka. Allah ya ƙare mu da lafiya da zama lafiya, Allah kuma ya ba mu ikon yin azumin lafiya kuma ya sa karɓaɓɓu ne. Allah ya ji ƙan magabata baki ɗaya, Allah ya musu rahama, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ka taimake mu baki ɗaya, masha Allah. Ma'assalam.